Na ga mutane na ta murna akan mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk da cewa murnar mutuwa babu kyau ga dukkan musulmi. To amma idan aka bi ta ɓarawo, sai a bi ta mabi sawu. Akwai mutanen da da yawa dalilin gwamnatin Muhammadu Buhari suka zama marayu. Akwai mutanen da yawa dalilin gwamnatin Buhari suka rasa mazajensu, wato suka zama zawarawa. Akwai mutanen da yawa suka yi hijira suka bar ƙasashensu saboda gwamnatin Muhammadu Buhari. Me yasa duk wannan abin ya faru? Talauci da ƙunci da tsadar rayuwa, wanda kuma duk talakan Najeriya ke ganin cewa hatta halin da ake ciki yanzu, Janar Muhammadu Buhari shine ummul aba'isi na jefa wannan ƙasa a wannan yanayi da ake ciki. Yanzu gashi Allah ya karɓi ransa, al'ummar ƙasa sun fito suna ta murna, wanda hakan babban abin kunya ne a ce shugaban ƙasa kamar Muhammadu Buhari yau ya rasu, maimakon a ga ƙasa ana ta kuka irin yadda aka nuna masa soyayya tun kafin ya zama shugaban ƙasa. Talakan Najeriya har kuɗi ya haɗa ya siya masa fam ɗin takara, ya yi kamfen kyauta ba tare da ya biya ko sisi ba, amma sai ga shi yau talakan Najeriya yana murna ya mutu. Wannan shi yake nuna maka cewa ba a tausaya wa talaka ba. An kulle boda, an zubar da jinin musulmi, rashin tsaro ya ƙaru, ana sace mutane ba tare da an ɗauki wani mataki ba. Wannan babban abin kunya ne, sannan kuma lamari ne da ya kamata ya zama wa da shugabanninmu izina, ya zama musu wa'azi, su gane cewa su tsaya su yi abin kirki, su tausaya wa talaka. Shi fa talakan nan idan har zai ci abinci, ya samu abinci mai sauƙi ya ci ya ƙoshi, ba komai yake buƙata ba. Ba kowa ne yake buƙatar sai ya yi rayuwa mai daɗi ba. Ba kowa yake buƙatar sai ya ci abubuwa masu daɗi ba. Me yasa ba za a sauƙaƙa rayuwa ba? Me yasa ba za a sauko da duk wani abu da ya shafi kayan abinci ba? Wannan shine burin talaka. Yanzu gashi wanda ake ganin shine sila na sa ƙasar a cikin wani yanayi, Allah ya karɓi kayansa. Ya iyalansa za su ji da irin halin da 'yan ƙasa suke nunawa akan mutuwarsa? Wasu sun sha ruwa a ƙasa don daɗi, wasu kiɗa suke yi suna murna. Abin da ba a taɓa yi ba a duk ƙasashen duniya, a ce wani shugaba ya mutu, jimami ake yi, ƙasa shiru take yi domin a jajanta wajen mutuwarsa. Amma yau ga 'yan ƙasa suna murna, suna cewa ba za su yafe ba. Shi yasa aka ce duk abin da za ka yi, ka shuka alkhairi, alkhairin zai biye ka ko da bayan ranka. Allah ya ji ƙan Alhaji Umar Musa Yar'adua. Bai daɗe a kan mulkin Najeriya ba, amma dai ya mutu ana yabansa, ana alhini. Har yanzu mutane suna jin ciwon mutuwarsa, har yanzu mutane suna jin raɗaɗin mutuwarsa. Amma mutumin da talakan Najeriya ya fi kyautata wa zato shine Janar Muhammadu Buhari, amma kuma shine mutumin da ya fi kowane shugaba rashin tausayin talaka a Najeriya, domin shine mutumin da talaka yana samun sauƙi ta hanyar shigo da abinci ta ƙasa, wa ma'ana boda, ya kulle boda. Aka yi kuka, aka yi kuka, aka yi kuka, aka ƙi buɗe boda. Shine mutumin da ya zubar da jinin 'yan Shi'a, ƙananan yara da mata. Abin tausayi, an kashe mutane ba tare da tausayi ba. Yanzu ina fawar, ina mulkin? An tafi, an koma ga mahalicci. Wannan abin ya ishi kowane ɗan siyasa ya zama masa wa'azi, ka gane cewa duk abin da kake yi akwai lokacin da mahaliccinka zai kira ka, ka koma gare shi. Allah ka sa mu cika da imani, ka ba mu ikon sauke nauyin da yake kawunanmu.